Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Kasara.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai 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 da diya mu da kuɗi.
Ah.
Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Na daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani maƙudai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Amma fa na sha rana. Wai!
Ka sha rana.
Imana baki ji ranar da ake ba ne?
Ka sha rana ko mun sha rana? Ni gani baka ga yanayin da nake cike ba, ga ciki ga menene, ka ɗauke ni mun je mun ta karaɗa kasuwa mun da yanzu kana cewa ni ka sha rana. Ni wallahi wata ran Salman ba imanin ka ragagge ne ban san me yasa ba.
To shikenan, na ji, na ji. Ya na ga hannunki haka ba komai. Ina kayan da muka siyo?
Ga kaya a tattare da ni, wani kaya zan tsaya ɗaukowa? Kai me hana ka ɗauko su?
Ban gane ba, kina nufin kin basa a cikin babur mai kafa uku? Kai. Kin ji ƙarin aiki. Ni ina ne.
Bilkisu! Bilkisu! Bilkisu, fita fa zan yi fa, kada kuma in fita kuma ki zo kina mun korafi ki ce ban miki magana ba. Bilkisu! Ina zuwa dai. To wannan yarinya ta shiga haka. Wannan yarinya ba ta gidan nan ba. Ina zuwa dai. Hello, salamu alaikum. Alaikum. Kaga yanzu ga ina gida ina ƙoƙarin fita. Amma ga duka alamu fa Bilkisu ba ta cikin gidan nan.
Wai dai ayo aka yi haka?
Dama na bugo waya ne in ji ko ta ƙara sunan gidan.
To nan dai bata ƙara sunan ba.
To lala in dai ta ƙara so gidan sai a sanar da ni.
To Allah ya sauke. Sai na zo. To.
Alhaji, me yake faruwa?
Daddy, me ya faru?
Wato Bilkisu ce suke rigima da mai gidanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sun yi rikici da mijinta taho, to na dai san nan za ta zo. Ina za ta in ba nan din ba?
Haƙiƙa haka ne.
Kin san mai haƙuri idan aka ƙure shi kuma sai abin da Allah ya yi.
Daddy, wallahi tun da kaga Anti Bilki ta yi haka to an kai turar bango ne. Wallahi Daddy, ni fa a gani na Daddy, wallahi in Anti Bilki ta zo gidan nan kar a mai da ita. Mummy, gara kawai aka kashe auren nan a huta. Kullum matsala, kullum matsala kawai, wallahi Daddy gara ta dawo gida a huta.
Gaskiya ne wallahi abin da kika faɗa.
Ai wannan yarinya ce ba hankali gare ta ba. Shi aure ai rai gare shi. Kin taɓa ganin mai rai ya mutu kwanansa ba su kare ba? In ka'idar ta kai ba sai an ce ga yadda za a yi ba.
To ai ka san dole ne ta ji ba daɗi, ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, wannan irin abu ba shi da daɗi. Kin zancen da aka yi aka ce su Nura su turo iyayensu. Shiru har yanzu? Da ke nake? Ko kuwa an gama magana ne ni ban sani ba, eh Alhaji.
Eh?
Zancen Nura.
A ayo in sun zo ai da suka zo ran nan zan sanar da ke. Ni ban ga kowa ba.
To. To gaskiya har ga Allah ka fita.
Kawai yanzu ka zartar da hukunci akan yarka. Magana fa ta Allah ta gaskiya. Za a zauna ne a ta fama magana guda ɗaya suka ce kwan makauniya?
Wato abin da yake faruwa ba haka ba. Ni kwanakin da na ɗauka ne ba su cika ba. Idan suka cika ai za ku ga matakan da zan ɗauka.
To shi kenan.
Eh, a yi haƙuri to.
Allah ya sa za mu ga lokacin. Allah ka zaɓa abin da ifi alkhairi. Za mu dace.
Yawwa. Ah, to. Kin ga fita zan yi, amma wallahi tsoro nake ji kar kuma in fita yanayin jikin nata kuma ya motsa ga kuma ba na in ya zama ba namiji a kusa kin ga da damuwa.
Gaskiya amma fita za ka iya fita, amma kar ka yi nisa, in jikin nashi ya tashi sai na kira ka.
Eh, to ke ma kin ci wani abu. Amma dai duk da hakan to shikenan, bari in tsaya wajejen ƙofar gida.
Salamu alaikum.
Ko? Wa alaikum. Ah, alaikum salam.
Salam.
Aboki?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya jikin umma?
Jiki da sauƙi wallahi. Ai ga umma kana gani.
Umma ina wuni? Ya. Allah ƙara lafiya. Allah ya sauke. Zan wuce ne sai na ce bari in shigo in gaida umma saboda na ga kwana biyu ban zo na duba ta ba.
Eh, ka kyauta.
Eh, gaskiya jikin nata da sauƙi gaskiya. Alhamdulillah. Sunusi ga Aimana fa.
Eh bana. Ai muna tare tun ɗazu.
A ƙwarai yayi kyau.
Muna tare ai tun ɗazu.
Ƙwarai abin yayi kyau. Ƙwarai da gaske. To dama ina son in magana da ita. Ka ɗan ba mu guri sai mu ɗan yi magana.
Magana ta mutum biyu ce kenan.
Eh.
To ba damuwa. To bari in ji na bari in ji ni dama fita zan yi.
A'a, kakka nisa, kakka nisa, ba ai ba korarka ne ba, kakka nisa.
To ba damuwa.
Eh, ka dai jira ni a waje kawai.
To ba damuwa. Ina waje. Mu ji alkhairi.
Allah ya sa. Ai mana wai ya maganan nan taku da mutumin ne. Ya kamata fa ki tausaya wa mutumin nan fa, ya yi fama da yawa, a yi abin nan a wuce gurin nan, ko ba haka ba?
Dakata in faɗa maka, zancen aure ne na fasa. Saboda na lura ma in na yi auren nan bauta zan yi, na fasa.
Abba ai mana karki haka, ke da shi kusan ta abu ɗaya ne fa. Kuma in an yi abin nan gida ne, aikin lada za ki yi. Saboda haka bai kamata ɗan abokin nan na irin wahalar da ya sha a ce kuma ta tashi a banza ba. Ko ba haka ba?
Na gaya maka na fasa. Ko kiransa za ka yi a gaban shi zan maimaita, na fasa.
Abba ba karki haka.
Ba za ka iya ba ne?
Ah.
Sunusi! Sunusi!
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kira ne na ja na ja.
Eh.
Kira ni kan maganan nan ne na aure kuma na gaya masa na fasa.
Yanzu kai me kai ka? Me ya kai ka? Ni na aike ka ne?
Ni to ai
Ni fikin gaban aike shi ba. Ni na aike ka ne?
Gyaran zumunci ni na ganin ƙoƙarin gyaran zumunci.
Wannan kan zagi ne. Ni ban ba na ka ba, kawai za ka zo ka wani wannan da wannan.
Bai kamata irin wannan a gabansa ki kira shi bai irin wannan haka bai kamata ba.
Assalamu alaikum. Baba wani. Baba wani. Ina yini baba uwani?
Lafiya lau, bana ya faɗi.
Baba uwani, Anti Bilki bata zo gidan nan ba?
Anti Bilki? Yayarki?
Ita ne.
Bata zo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kin ga babu uwani neman ta akai sama ko ƙasa aka rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ko duk abu gidan dangi?
Wallahi babu uwani ana nan ana ta duba, yanzu ma akan dubawa ake, shi yasa aka turo ni in zo nan in duba ko tana nan.
To Ubangiji Allah ya bayyana ta.
Amin ya rabbi.
Allah ka bayyana mana da ita.
Amin. To tunda bata zo ba bara in koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan yarinya ina ta yi? Kai. Wai wai wai. Bilkisu ta ji matsi. Tura ta kai bango. Da. Matsin yayi matsi. To Allah ya bayyana ta. Haɗe.
Kamar yadda na gaya miki a sama, haka nake son ki bi domin ke ce karama. Dole nake bi umarnin da na shimfiɗa.
Wannan mijina ne, don haka sai kin bar min shi. Ki haƙura. Ki bar min mijina mu zauna lafiya da ke. Ba na son na buɗe baki ko kuma duniya ta san me muke ciki da ke. Ke ƙanwata ce. Wannan aure fa auren cin amana kika yi, ke ma kin sani munafuka ciki kawai.
Mijinki ko mijina? To wallahi tallahi barki jin gaya miki, idan duk duniyar nan za a haɗu wallahi babu wanda ya sa ban miki shi.
Wa alaikum salam. Menene? Wace ce ke kuma?
Ina kwana?
Lafiya lau.
Sunana Asma'u, a gidan Alhaji Shehu.
To.
Abokin Alhaji Barau. Daman yayata ce Bilkisu ta bata, mata Alhaji Isa. Shine aka ce na zo na duba anan ko ta zo.
Wallahi bata zo nan ba. Neman ta ake yi?
Wallahi Allah.
Wallahi wa inna ilaihi raji'una. To Allah dai bayyana ta.
To shikenan, nagode. Bara na je.
Allah ya bayyana ta.
Aha.
Allah ya bayyana ta, ki gaida gida.
To ni na san inda zan same shi, bari in je in same shi.
Kina wasa da wuta. Kuma idan ya tashi kona ki, ba za ki ji daɗi ba, ƙaramin mara kunya.
Ya na ganka a tsaye kai kai kadai, ina ragowar suke?
A'a, wai Asma'u ya ke ta ƙoƙarin dawo da hannun agogo baya ne. Na fa gaya miki cewa kawuna baya nan, baya nan.
Amma dai fa ba haka muka yi da kai ba. Ce min kai zaka je ka samu wani ka turo shi a madadin kawu ya zo ya yi magana a wuce gurin nan.
Haba Asma'u. Na gaya miki duk wanda zan nemo a wannan lokacin ya zama shaƙiƙi na wallahi baya nan. Ya ke so nai ni fa yanzu abin ma da ya kawo ni daman zuwa nai na jiya zami saboda ni da ke mu dan tattauna mu ga yanda abin zai za mu samu mafita.
Shawara ita ce guda ɗaya kawai, sai dai mu zauna mu zuba wa sarautar Allah ido mu ga kuma yanda Allah zai yi da mu. Saboda gaskiya ni imaji da irin matsalan da nake ciki yanzu ba sai an ƙara min da wata ba.
Me ya faru kuma Asma'u, me yake damin ki?
Ba ka sanar da cewan Anti Bilkisu ta ɓata, an neme ta an rasa?
Mata Alhaji Isa ba.
Ita kuwa. Na haka sai an jira.
Asma'u. Asma'u. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yarinyar nan me take nufi? Daga cewa kawo baya nan shikenan sai ta tafi ta ƙyale ni? To gaskiya ina ganin akwai wata kai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Bari. Ina gajiya. Lafiya lau.
Ya na ganka kamar a dame. Da akwai matsala ne?
Wani abu ne ke bani ma takaici kusan ci. To takaici mana Farida. Wai kawai daga na ce wa Bilkis kawai kina gaishe ta. Shikenan kawai. Yarinyar nan kawai ta kicin kicin ta inda take shiga ba take fita ba. Ƙarshe ma kawai wai ta saka ma ta gudu ma ta bar gida.
Alhaji, ai ba Hajiya Bilkisu ba. Ai duk kowace mace ce in har za ta ji gaisuwa daga wajen wata ba mahaifiyarta ba, ba kuma wata shiƙiƙirta ko ƙanwarta ko yayarta ba. Ai ka san akwai matsala.
To yanzu mai laifi na dan na ce kawai kina gaishe ta.
Ai ko gagarumin laifi kai.
Ke da biki shiga gidan ba tukunna? Yau inda a ce a cikin gidan kike ma har ma sai kina gaishe tun daga kigata. Kawai shikenan kuma sai a ɗauki wani abu a dora aka.
Yanzu a fara cewa ai ni na kore ta ma. Ai kaza, ai kaza.
Da rashin adalci kawai sai a ce ke ce kuma kawai kika da wannan fa buƙatar da ita barka da ita kawai a gida. Ke da ruwanki?
Kai kenan. Amma ni dai a gurina kuma dakatar da magana auren nan ka bari kawai idan matarka ta dawo Ka mai da ita sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya. Amma in dai ba haka ba, kaga mu dakata da abin nan daga yanzu.
Da Allah Farida saurara. Wanda ke kuma wani irin hukunci zaki ɗauka?
A'a.
Ba fa ni kore ta ba fa.
Ba kai ka kore ta ba.
Ita kama ta fita fa. To kuma meye wani har sai har kuma ki sako ma kanki a cikin wannan lamarin?
Ka san menene? Ka yi haƙuri, zan shiga gida, idan ta dawo sai ka zo ka sanar man ta dawo, sai mu ci gaba daga inda muka dora.
Farida. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji.
Ya kuma ka ci sa'a.
Bar kawai. Salamu alaikum.
Fita zan yi fa yanzu.
Ai To, ka gani dai.
Kamar kai ka kira ni?
Ni dai yanzu abin da ya fara na shi. Wai Bilkisu dai ba ta gida, ba ta cikin gidan nan. Ko?
Eh.
To Alhaji Shehu, har yanzu dai shiru. Shiru har yanzu, ni na rasa ma me zan yi, na gaba ɗaya kan na tashi na rasa ma ina zan nufa.
Alhaji Isa, hankalinka a tashe ko hankali na a tashe? Ni da kai ɗan jimni ci ake cewa mun za ka yi ta dawo an ganta.
To da farko da na ɗauka cewa Bilkisu wani laifi na yi mata. Ta janye jikinta domin ta ja min kunne, da abin da ɗauka kenan. To kaga abin yayi ɗuli, shiru har yanzu.
To abin ya fa shallake hankalinmu kuma. Duk ya tsallake tunaninmu.
To yanzu ai ba tsayawa zan yi ba. Ko ba haka ba?
Eh.
Gaskiya tafiya zan yi in koma wajen hukumar 'yan sanda in sake sanar da su ko ba ta bayyana ba.
Duk inda wani malami yake aje kuma mu ma nan masallatan duk ai ta faɗa, ai ta addu'a. Haka za a yi. Wannan shine magana. Shiga ka je ku gaisa.
A yau wani irin gaisuwa alai shau, ina ni ina wata gaisuwa, ai sai dai tafi wajen 'yan sanda ne kuma yanzu.
A wannan ai ba tsari ba ne ba. Ni fa ka gaba ɗaya ba haka muke da kai ba. Kuɗin nan abin da muke da kai a haɗa su cas, zan zo da kaina an karɓa. Ya za a je a ba wani kuɗi? Kaga barin gaya ma, wallahi ni fa ba zan ɗau asara ba. Kai masa magana ya dama da kuɗin nan su dawo hannunka. In kuɗi suna hannunka kai mun waya. In na shigo gari in zo in karɓi kuɗi na cas a hannunka, ni haka ya fi min. A ni na gaya maka wannan dai kawai ita ce kawai. In kuma ka ƙi ji, idan na zo duk abin da ya faru na ɓacin rai tsakaninmu da kai, kai ka jawo. Haba. Ba kyau irin wannan abin. Su kuɗi da kake ganin su al'aura ne, saka ya sa ake. Amma ya za a ɗau dukiya ta aje a kai wani? Kawai mun ɗan harkokinmu a nan Kaduna kuma kawai daga kawai na ɗan to sai kawai ka ɗau kuɗi ka je ka ba wani. Alai Isa. Alai Isa.
Barau. Ka gama wayar?
Na gama.
To.
Lafiya?
Bari kawai. Tun da na zo nan wajen Allah nake ga ka gama wayan nan ka ajiye ta in gaya maka abin da ke damuna.
Kuɗi ne kawai in gaya ma daga yan harka wai ko a ɗau kuɗin nan aje a ba wani.
Ni ba magana kuɗi ba ce a gabana. Wannan kuɗin ko nawa ne ni zan iya ɗauka in baka su, dan Allah a bar magana kuɗin, ni ba shi ba ita dame ni ba.
Me yake damun ka?
Bilkisu.
Ban gane Bilkisu.
To. Zancen da muke da kai yanzu haka nan lokaci aka ɗauka mai tso, yarinyar nan ban san inda take ba.
To kai inda ta gaya ma za ta, ka je an gaya maka bata je mane koya?
Inda ta gaya min inda za ta, ya za yi in damu? Ai ba zan damu inda na sa ta gaya min na san ga inda za ta. Zancen inda za ta ni ban sani ba.
Su can iyayen nata ba?
Su ma ba ina gaya maka inda sun san inda take ma waye zai damu da wani tunanin wani abu kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga wannan harka, wannan zamani fa sai addu'a fa.
To.
Kana zaune da mutum sai ka nemar ka rasa.
To ba shi ba ne tashi hankalin nawa?
Ka samu malam Ka samu Malam Musa kuwa akan wannan matsalar?
Ba shi tashi hankalin nawa ba? Ni fa ba wanda na samu.
To ai shi ya kamata a samu, ya kamata a yi addu'a akan wannan abu. Ya abu zai faru? In mu samu lokaci mu je a gaya masa.
Ha, yau wani lokaci in Barau. Mu tafi yanzu kurin ni. Tunda a fito da ne ga maka inda ma zan nufa ma ni ban sani ba. Mu tafi kawai.
Mu tafi yanzu?
Eh.
To mu hau mota mu tafi.
To kada mu ɓata wani lokaci mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum akrama kallahu.
A'a. Alhaji Isa.
Akrama kallahu.
Ba na riga na sallame ku ba ne kuma na ga ka dawo?
Akrama kallahu. Ai akrama kallahu abin da ya daɗe. Wato har mun fita. Sai na gaya wa shi Barau na shi da Allah ya dan bani minti ɗaya. To ai na kula algaba ta malam shi Barau akwai bayanin da bai yi maka shi cikakke ba. Akrama kallahu ita fa Bulki mai ɗakin nawa ba fa korata ne ba ce ne ba fa nace mata fita ba, ban sallame ta ba fa. Kuma sannan ita Bulki Ba fa kama ta aka yi ba, wai masu garkuwa da mutane suka kama ta. Ita ta fita da kanta, ta fice abinta kullum ta tafiyarta. Wannan shine abin da ya faru, kuma na kula Barau ba wannan bayanin yayi maka ba.
To idan dai haka ne, gaskiya an samu sabanin bayani. To kuma ba wani abu da aka yi mata ko daga ɓangaren ka?
To na kula dai bai fice maganar aure ba da na tattago nake so in yi. Tun daga kan rigimar dawo da tsohuwar matata da kuma har kan maganar da auren da yake gabana, to duk wannan abubuwan su suke damun yarinyar nan. Kuma shine babban matsala, inda wata matsala dai bata wuce wannan ba, dai kuma dan saɓani tsakanin yau da mace gobe ana dan samu, to shi miji da mata ana dan samu, to wannan ko sai dai gun wannan.
To yanzu na fahimci bayanin nan yadda yake.
Yawwa.
To amma shawara ɗaya gare mu.
Na.
Eh, mu nan za mu yi ta yin addu'a.
To.
Kuma ku je ku yi ta addu'a.
To.
Eh.
To.
Mu ta addu'a Allah ya bayyana ta.
To. To alhamdulillah. Alhamdulillah. To shikenan. Wannan babu komai. To amma aka maka Allahu, kamar ya batun 'yan sanda fa, ma ci gaba da sanar da su ko kuma ƙyale su?
Ayo, ai maganar 'yan sanda sanarwa ce. Babu laifi a sanar da 'yan sanda.
To.
Bayan mu kuma nan mun ci gaba da addu'a.
Gaskiya ne.
Eh, to kaga muna addu'a kuma kuna yi har Allah ya bayyana ta.
To alhamdulillah. To wannan shi ne dama wani sanar shiga ran dawo.
To ai gara da ka dawo din. Ai gara da ka dawo.
Kwarai da gaske.
To madalla.
To madalla.
To ka lafiya. Madalla.
To madalla.
Madalla.
Bismillah. Bari in same shi, na san shi da zanzana.
To madalla.
Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ka saka mu.
Amin dan nabi'in rahmati.
Wani irin abu ne wannan? Yarinyar nan tun da ta baro gida yau kwana biyu ba ta ƙara sunan ba, to tana da inda ya fi nan ɗin ne ba ta zo ba. Duk inda nake tsammanin ta an je ba ta nan, na buga waya ta kashe, na tantambaya ba, to ina ta je? Ko shaƙe min yarinyar nan suka kashe ta ne, ni ban sani ba. A baya can an yi mata abin da ya fi wannan ma, yarinyar nan bata taɓa sa kafa ta fita daga cikin ɗakin ta ba. Ga wannan larura da take fama da ita.
Allah ka yi mana.
Amma ta tafi kuma shikenan.
Karɓi ka sha. Ka ji ɗan sanyi a ranka.
Jama'a ranku Allah.
Da wata shawara da nake son in gaya maka, ko za ta yi. Ka bar ni in je gurin mama. In Allah ya na san tana da mafitar da za ta yi fitar da mu.
Yawwa.
Alfarma annabi na san mama wallahi za ta duk yadda za ta yi. A gano ma in Allah ya yarda.
Amma kuma yanzu ke gaya mun? Haba dan Allah. Me na ba faɗa mun? Ai kamata ya in ji ki a can gidan in ce kina ina, ki ce ga kinan akan maganan nan gashi gashi.
To shikenan.
Ai ni ban san kina ƙaunata ba sai yanzu. Yo Allah.
Allah kai mana maganin masifa.
Amin. Kai jama'a ranku Allah.
Allah ya taimake mu.
Kina ji? Da Allah shirya maza maza maza. Yo ai ni ban gaba me za mu je ɗauko jaka ɗauko.
Marainiya ce, tunda marainiya ce.
Salamu alaikum. La ya ramar da Hajiya Mulki. Haba Bilkisu. Dan Allah dan Annabi. Da wayanki da wayewarki da san da iliminki da komai kuma ya zaki haka dan Allah dan Annabi.
Alhaji ya mutum zai yi rana zafi inuwa ƙuna.
Ni yanzu dai duk ba haka ba. Farin cikin da nake ciki yanzu ba zai misaltu ba Bilkisu. Don Allah don Annabi kwantar da hankalinki, sa ranki a inuwa kar ki ji komai. In ma da wani abu ne wanda kike tunanin a'a shi ne yake cizguna miki ko nake bata miki da ya wuce an daina ba za a sake wa Bilkisu.
Na dawo ne in ci gaba da haƙuri kamar yadda na saba yi har Ubangiji Allah ya kawo min mafita.
Bilkisu ke da mai gadon zinare. In dai magana aure ce, wannan magana ta aure to na fasa, ba ita ba kamar ta kuma an bari.
Da gaske?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, ya Allah, Allah dan girman zatinka. Allah dan afuwarka, Allah ka bayyana wannan yarinya. Allah ka bayyana ta.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.